Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube. Muradin Zuciya, Muradin Zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littattafan marubuta daban-daban, wanda a yau muke ɗauke da sabon littafin mai suna Zan Rayu da Ke, wallafar Firdausu Musa Freedom, wanda ni Khadija Hassan nake karanta muku. Marubuciyar ta fara da gurin dinner ya cika makil da dimbin jama'a, kai da gani ka san bikin na masu naira ne. 'Yan mata top class ke juya tsakar gurin, yayin da hall ɗin ke fitar da wani azababban ƙamshi. Daga gefe kuwa wasu 'yan mata ne su biyu, kowace zaune take hankalinta na ga wayarta ƙirar iPhone 6. Sam hankalinsu ba ga cikin hall ɗin yake ba. MC ya buƙaci babbar aminiyar amarya, 'yar uwa ga amarya, ta fito. Fitowa ta ita da aminiyar tata ta saka hall ɗin karaɗewa da ihu tare da sowa. Tana karɓar abin magana, gurin ya yi tsit kamar ɗaukewar ruwan sama. Daga gefe kuwa wasu dandazon samari ne ke ihu banda Fina, ba abin da suke faɗa. "Sunana Safina, Safina Khalid Mudassir," ta faɗa, kallon kaf mutanen da ke cikin hall ɗin ta kafin ta ci gaba da faɗin, "Duk cikin ku babu shegen da bai san Injiniya Khalid Mudassir ba." Hall ɗin ne ya sake karaɗewa da ihun mutane, ta yi tsit kafin ta ɗaura fuska ta ce, "Na ɗauka bikin na masu naira ne, sai na ga abin ya bambanta daga dangin ango, don ban ga alamun akwai arziki a tare da su ba. Kaf ɗinsu sanye suke da yadin da bai wuce 20,000 ba, kuma haka don tsabar rainin hankali aka gayyaci Fina." Ƙanwar ango ta taso a fusace da niyyar ɗauke ta da mari don ta gama ƙulluwa da wulaƙancinta. Aminiyarta da ke kusa da ita ta yi saurin riƙe mata hannu tana hararta. Wani ja'irin murmushi Fina ta saki kafin ta aika mata da wani irin kallo tana faɗin, "Bar ta Maryam, ki bar shegiya, ubanta ya mutu yana nadamar haihuwarta." Wargar da abin ta yi sannan ta yi gaba abinta. Ishak, abokin ango, ya tare ta da murmushi don tun da ta shigo ta tafi da hankalin shi. Ya ce, "Excuse me, Finat." Ya sha gabanta tare da harɗe hannayensa. Wani kallo ta zabga mishi kafin ta ce, "What?" Ya ce, "Minti ɗaya, ina son nan baki idan ba damuwa." Ya haɗe hannayen shi guri ɗaya ɗauke da murmushi. Ita ma murmushin ta suke tare da zabga mishi mari. Ta yi gaba abin da tana faɗin, "Take it, boy." Hall ɗin ya ɗauki ihu har ta fice, bai saki inda ta mare shi ba. Bayan shi ji an dafa tare da faɗin, "Well done, maganin ka kenan. Ban ga amfanin kula macen da bata san darajar bil'adama ba. Next time idan zaka kula wata, ka fara duba dressing ɗinta before." Bai jira amsar bai zagaye shi tare da barin hall ɗin. Amarya kam ban da hawaye babu abin da take yi. Ta yi nadamar gayyatar Fina gurin taronta, duk da ita ce babbar aminiyarta, amma bai da tunanin za ta yi mata haka ba. Ko ba komai ya kamata ta duba alaƙar da ke tsakaninsu da 'yan uwantaka. "Excuse me, koma cikin inda na zauna, za ka ga hanky, ka ɗauko min a ƙasa," ta faɗa tare da dallare shi da flash ɗin wayarta. Yadda motar ta bata motsa ba, haka bai kai kalli inda take ba. Ya saka hannu da niyyar buɗe motar. Tiya ta fuske key ɗin hannun shi tare da wurar da shi ƙasa. "Har ka isa ina maka magana ka wuce ni? Ɗan gidan uban waye kai? Me kake takama da shi?" A fuske ya kalle ta, ya girgiza kai yana murmushi ba tare da ya ce mata komai ba, ya ɗauki key ɗin ya shige mota ya bar ta tsaye da riƙe da mamaki. Har ya tada motar ya tana faɗin, "Wawan banza ba ƙauye." Da sauri ya ja motar ya bar gurin gudun matsala. A falo ta iska grandma ɗinta ta wajen Jad, gaida ta ce fuska murtuke, sannan ta buɗe fridge ta fito da robar Swan ta ɓalle murfin tana sha. "Safina manya, ke dai haka halinki yake," kakar ta faɗa tare da kallonta tana girgiza kai. Anti Fati ta fito daga kicin riƙe da ƙaton tray a hannunta. Ta ce kusa da kakar tare da tsiyaya mata lemo a cikin cup ta miƙa mata. Kakar ta ce, "Sannu Fatima, Allah ya biya ki, kin ji ko? Allah ya ji kan Habiba." Amin, ta faɗa ɗauke da fara'a. Sannan ta kalli Fiyan tana faɗin, "Safina, har an dawo?" Ba tare da ta kalle ta ba ta ce, "Baki so dawowa ta ba ko? Saboda na tsere miki gidan ubanki ko?" Ta ɗago tare da zuba mata ido tana aika mata da kallon da ke ƙunshe da tsabar raini. Ta masu sauraro, wannan fa salon shi daban yake. Kakar ta ce, "Ƙaniyarki Safina, Ashe baki da mutunci? Matar uban na kike faɗa wannan maganar? Uwata ce? Ta faɗa a hassale. Ai ƙanwa uwarki ce mara mutunci. Matar da tun kina cikin tsumma ta raine ki, ta goye ki, ta baki abinci, ta baki tarbiyya. Haba Safina, in ce abincin ubana ke kawowa, ko daga gidan kaka ta zo da shi. Ina ji tun da ya haɗa mata garin biki bai kuma aiko mata da kociyar shinkafa ba. Riƙe baki ta tana faɗin, Safina, kin ga girani, idan gulma ta kawo ki gaskiya ki tafi. Abinci dai na ubana ne, goyo kuma da yake magana ta ɗauko zani ta ga idan ban goya ta ba. Tarbiya kuma ai ba da kuɗinta ta biya min kuɗin islamiyya ba. Ta jefar da robar ruwan tare da shigewa ɗaki abinta. Uwa ki na ce, ka je min ja'irar yarinya, to don ubanki ki zo nan na ɓalle miki zanin ki goya ta mu gani, mara kirki. Anti Fati ta ce, ki haƙuri, sai dai Allah ya shirya. Kaka ta amsa da amin, Fatima kina ƙoƙari. Da sauri ta yi bayar tare da nuna shi da hannunta. Kai ne ɗan iskan nan da na aike ka last gurin dinan Biba ka ƙi zuwa ko? Da mamaki ya kalle ta tare da kau da kai gefe guda ya ci gaba da tafiyar shi zai shige cikin falon. Wani ɗan iskan ne bar wannan abun ya shigo nan gidan? Ta faɗa cikin tsawa tare da nuna Abdulmalik da hannu. Cak ya tsaya tare da jewa yana kallonta. Kar dai a ce wannan yarinyar ɗiyar oga ce. Tabbas albasa ba ta yi halin ruwa ba. Wani ya je na faɗa mata wai Alhaji ya ce a shigo da shi. Ci gaba da tafiyar shi ya shige falon da sauri. Ita ma dawowa ta cikin sauri ta komo cikin gidan tana bala'i ita kaɗai. A babban falo ya iske Alhajin zaune saman kujera. Har ƙasa ya zube yana gaida shi cikin girmamawa. Cikin fara'a ya amsa mishi yana faɗin ya zauna da kyau. Girgiza kai yayi tare da dukar da kanshi ƙasa. Abdulmalik, Alhajin ya kira sunan shi cikin nutsuwa. Na'am. So nake ka bar ofis ka dawo gidana. Direban da ke kai Safina anguwa shine ta kora. Ni kuma ba na so ta dinga fita ita kaɗai, tunda aikin nan da ofis duk ɗaya ne. A nan ma ka fi samun sauƙi tunda akwai boys quarters da za ka zauna wanda zai fi maka sauƙi, amma sai ka yi haƙuri da halinta. Na yaba da hankalinka, shi yasa ma na nemo ka. Ina fatan ba matsala. Sufa ta fara keto mishi da ko'ina duk da esin da ke gauraye da falon. A iya sanin shi sam yarinyar ba ta da mutunci. Duk da sau ɗaya ya taɓa ganinta, sannan ko kaɗan bai yi tunanin ita ce ta yi wannan rashin mutuncin ba. Sannan sam albasa ba ta yi halin ruwa ba saboda mahaifinta mutumin kirki ne. Murya Alhaji ta katse mishi tunani da ya ji tana faɗin, ka yi shiru Abdulmalik, kai ka fi son zama can ne. Ɗagowa ya yi a wahalce yana faɗin, ba matsala Alhaji, na gode sosai. Shi kanshi bai san abin da yake faɗa ba. Cikin jin daɗi ya ce, amin Abdulmalik, Allah ya maka albarka, ya ji kan mahaifanka. A hankali Alhajin ya juya ga Safina da ke tsaye bakin ƙofa tare da miƙa mata hannu. Dan takowa ta yi haraban shi ta zauna bisa hannun kujerar da yake zaune, tana ɓata fuska. Hannunta ya kamo yana karanta yanayin fuskarta, sannan ya ce, Safina, ga sabon direba nan kullum zai dinga kai ki inda kike buƙata. Ba na son matsala wannan karan Safina. Abba, da wannan abin zan yawo? Ta faɗa a daƙile. Ƙwarai, dan na gaji da shashancin ki Safina. Ki kiyaye ni wallahi. Ba za ta taɓa yiwuwa ki dinga wulaƙanta duk wanda aka kawo miki ba a ƙarƙashin ki ba. Abdulmalik ba wai yaro kaɗai na ɗauke shi ba. A'a, amintacce na ne. Miƙewa ta tana bubbuga ƙafa tare da tura baki. Menene matsalar Safina? Abba ya tambaya tare da miƙa mata hannu. Ba na son shi kawai Abba. Last week fa bikin Biba ya raina mana hankali. Ashe ma da motar Abba na yake tutiya. Ni dai katse ta yi da faɗin, wuce Safina. Ta sauri ta fara hawa sama tana gunguni. Bakin fat ɗinta ta yi karo da Anti Fati. Wani sakarin kallo ta watsa mata tare da shigewa ɗaki abinta. Bayan ya bar gidan, direct gidansu ya nufa. Nana ƙanwar shi ya iske tsakar gida tana wanke-wanke. Subhanallahi, Nana, waye baki wannan aikin bayan baki lafiya? Ya tambaya a ruɗe tare da matsa kusa da ita. Ni ce nan dan ubanka, ko zaka dake ni ne mara mutunci? Inna Sawu ta fito daga ɗakinta tana faɗa. Me ya kawo na duka kuma inna? Kawai na ga bai dace ba ne tunda ba ta da lafiya a ba ta aiki irin haka. Tashi na je ki bara na idda kin ci ko? Da kyau uwarta, to ba na son naka banza na mata. Ta faɗa a harziƙe tare da matsawa kusa da Nana. Nana ta ce, Bandi ka bar shi na idda kaji, Allah na warke. A harziƙe ya juya za ya fita, wayar shi ta ringin har ta yanke bai ɗauka ba. Sai da ya zauna saman dakalin gidan sannan wayar ta sake ƙara kara na biyu. Sunan oga da ya gani ya sa shi ya daidaita nutsuwar shi tare da ɗaukar wayar. Oga ya je yana faɗin, Abdulmalik, kana lafiya kuwa? Tun da Safina ke kiran ka ka zo ka kai ta salon baka ɗauka ba. Wallahi Alhaji ban lura da kiran ba ne, amma ga nan zuwa. Ya faɗa tare da miƙewa.
Ayya, ni ma abin da na faɗa mata kenan, amma ka san Safina da rigima. Alhajin ya faɗa a hankali. Ɗan murmushi yana faɗin, "Afwan Alhaji, gani nan a hanya." "Ok," ya faɗa tare da yanke wayar. Miss call ɗin ya duba, a tunanin shi zai ga irin kira uku ko biyu. Amma sai ya ga sau ɗaya ta kira shi, shine har take faɗa wa abanta. Ya faɗa tare da gyara mirror ɗin left hand ɗin shi. Cikin mintuna 10 ya isa gidan. Ga mamakinsa sai ya ganta zaune ita da wani saurayi bisa carpet a harabar gidan. Don duk tunanin shi zai iske ta tana jiran shi. Amma sai ya ga zancenta take hankali kwance. Ba wani dalili kawai ya ji gaban shi ya faɗi. A sulale ya iddasa gurin da suke zaune tare da faɗin, "Madam, gani." A hankali bata kalle shi ba sai da sauran ya kalle shi ya kau da kai. Ya yi tsawon mintuna 10 kafin ya sake faɗin, "Madam, gani fa." "Uwar me zan maka?" Ta faɗa a fusace. Ya ji ciwo amma ya daure tare da daidaita fushin shi. Yana faɗin, "Oga ya ce kina kira na. Sorry, ni san ban ga lokacin da kika kira wayata ba. Dama ta ya zaka gani? Ƙwaƙwalwa ta tunkushe da tuwon dawa." Shiru ya mata ba tare da ya kalle ta ba. Saurayin nata ya ce, "Fina, please ki sallame shi, ya zo ya mana tsaye a kai. Yana ɓata mana iskar guri. Jebi bar sai ya ta tsayuwa, idan ya gaji ya tafi. Dan ban ga uwar da zai man ba yanzu. Lokacin da na kira shi ai bai zo ba. Kawai Abba ya ja min raini." A hankali ya ja kafafun shi zai fita. Sai da ya kai bakin ƙofa tana faɗin, "Malik." Duk da yana cikin ɓacin rai, hakan bai hana shi daɗin sunan daga bakinta ba. Cak ya tsaya ba tare da ya juyo ba. "Ka jira a waje, idan na gama zan duba idan da lokaci." Abdulmalik bai bar gurin ba sai da aka kira sallar magariba. Sannan ya miƙe yayi alwala tare da sallah a masallacin gidan. Yana fitowa masallaci ka ta fito ka Jebi. Dan kallon shi ta yi kafin ta kau da kai tana ɗagawa Jebi hannu da wani smile a fuskarta. Sai da ya ja motar shi sannan ta juyo gurin Malik tana kafa mishi ido. "Zaman me kake a nan?" Ba ƙaramin ƙona mishi rai tambayar ta yi ba. Ita ne tare da faɗin, "Ke kika ce na jira madam, zan kai ki salon ko? Gidan uwarka zan tafi da daren nan? Kai baka da tunani, baka san darajar mace ba? Come on, da Allah matsa na wuce." Ta faɗa kamar idanuwanta za su fito saboda tsabar harara. Shiru ya mata tare da matsayi ba ta hanya. Sai ta kusa shiga gidan sannan ta ɗan ɗaga murya tana faɗin, "Gobe ƙarfe 7:30 ina jiran ka, kar ka ɓata min lokaci. Sannan ba kiran ka zan yi ba. Idan ka so ka kai ƙarfe 3 baka zo ba." Ko sauraron ta bai yi ba ya shige motar ya bar unguwar. Bakin titi ya fakin tare da kwantar da kanshi saman sitiyarin motar. Zuciyar shi na bugawa da azabar ƙarfi. Kanshi ya dinga bugawa a jikin sitiyarin ko ya samu sauƙi. Amma kamar ƙara watsa mishi gas ake a zuciyar. Sai da ya ji ana kiran sallar isha sannan ya fito daga mota ya gangara masallacin da ke kusa ya sallah. Kawai mai sayar da abinci ya nufa ya sayi shinkafa da wake da miya take away biyu sannan ya nufi gida. Gareji da yake ajiye motar ya kai ta, sannan ya taka ya shiga shagon da yake kwana, ya watsa ruwa tare da sanya bakar jallabiya, ya ɗauki take away ɗin guda ɗaya ya nufi cikin gidansu da shi. Tsakar gidan ya yi duhu. Nana ce kaɗai a bakin ɗan ƙaramin icen mangwaron da ke gefe. Takurin da ne sai rawar sanyi take. "Nana," ya faɗa a ruɗe tare da ɗago ta ya haɗe ta da jikin shi. "Menene Nana? Ya aka kika fito ke kaɗai tsakar gida? Duk wannan uban sanyi?" Ya faɗa tare da ɗago fuskar ta. Kuka ta saki a hankali tare da kwantar da kanta a jikin shi. "Baddi, inna ce ta ce wai ba zan kwana a ɗakin ta ba saboda ɗazu ka mata rashin kunya." Ta faɗa cikin kuka. Daga yaro ɗaya yana bubbuga bayanta. Baƙin ciki biyu suka tara mishi. "To yi shiru, kin ji ko? Kin ci abinci?" Ya tambaya a hankali. Ta giza kai ta tare da ɗaga kanta. Ba tare da ya ce mata komai bai zauna da ita bakin ɗakin Baffa. Ya buɗe mata nata abincin. Da sauri ta dinga ci kamar wani zai ƙwace mata. Sai ta cinye sannan ya ɗebo mata ruwa a randa ya miƙa mata. "Kin ƙoshi ko?" Ya faɗa a hankali. Daga kai ce tana sake ajiyar zuciya. "Baffa ya dawo ne?" Za ta bashi amsa suka ji sallamar shi. Tare suka amsa mishi sannan Nana ta yi saurin karɓar buhun da ke hannun shi. Fuska sake ce, "Nana, ba a bacci ba?" "Mm," kawai ta ce tare da murmushi. Malik ma gaisa suka yi sannan ya musu sai da safe ya tafi. Baffa ya buɗe ɗakin su suka shiga tare. Dama ya saba. Inda ya gana na tsakar gida to a ɗakin shi za ta kwana ranar. Saboda baƙin hali irin na Inna Sawu. ‘Yar katifa shi ya gyara mata ya ce ta kwanta. Sannan ya shimfiɗa buhu ya yi sallah tare da kwanciya gurin. Ko ta kan Inna Sawu bai bi ba. Tun da safe ya wanka ya shirya cikin ƙananan kaya, wando blue sai rigar shi red. Duk da kayan ba masu tsada ba ne amma sun yi bala'in karɓar shi. Ɗan turaren shi ya shafa mai sauƙin kuɗi tare da ƙamshi mai daɗi. Ƙarfe 7 ya isa gidan, lokacin masu aikin gidan kowa ya kama gaban shi. Harabar gidan ya shiga da mota sannan ya zauna saman farar kujera yana jiran can. Wajen ƙarfe 8:15 ta fito sanye da kayan sport za ta game da ke kusa da garden ɗin gidan. Cikin mamaki ya bi ta da kallo kafin ya miƙe tsaye ya bi bayanta. "Madam," Ya kira sunan a hankali, ganin za ta shige game ɗin ta bar shi tsaye. Dan juyawa ce tana kallon shi a murtuke ba tare da ta ce komai ba. "Kin ce ƙarfe 8 na zo ko?" Ya faɗa yana kallon fuskarta. "Da yaushe na ce ka zo?" "7:30, madam, kuma yanzu har past 8. Sai 12 zan yi lecture ɗin, sorry, ka jira ni." Bata saurare shi ba ta shige abinta. Jiya hawa yana neman zuba mishi. Da ya san haka wannan shegiyar yarinya take, da bai yarda da aikin ba. Babban abin da ya fi ɗaga mishi hankali, ƙarfe 12 ake tada suna na daga makaranta. Sam Inna Sawu ba ta bata kuɗin mashin, sai dai ta bawa 'ya'yanta biyu, ita kuma in dai bai je ɗaukar ta ba, sai dai duk wata tafiya da ke akwai ta taho a ƙasa. Ajiyar zuciya ya sauke tare da jan kafar shi ya fita. Cikin mota ya koma, ya fito da timetable ɗin shi ya duba. Gani yana da lecture ƙarfe 10 zuwa 12. Ya sa shi jin ɗan sanyi-sanyi. Yana shiga 'Yar'adua University, ya fara ganin course ɗin shi suna shigowa. Tsayawa ya rage wa mazan hanya, sannan suka shiga Faculty of Law. Lecture ake musu, amma sam hankalin shi ba a gurin yake ba. Ganin 11:15 ta yi, gashi lecture ɗin baya da niyyar fita tunda dama sai 12. Ishak ya kalla ya ga shi ma danna wayar shi yake abin shi. Dan taɓa shi yana magana a hankali. "Zan tafi, please, idan za a yi attendance kai mun." Ɗaga mishi kai ba tare da ya kalle shi ba. Sulalewa ya ta ƙofar baya cikin sauri ya fita ba tare da lecturer ɗin ya gan shi ba. Cikin sa'a kafin 12 ya isa. Sai da ya kusan minti 30 sannan ta fito sanye da wani farin lace mai stone blue, sai ɗan ƙaramin mayafinta blue da ƙaramar jaka a hannunta. Ta da bata cika fara'a ba, amma hakan ba ƙaramin kyau ta yi ba. Bayan ya buɗe mata ta shiga, sannan ya zagaya shi ma ya shiga ya ja su. Cikin nutsuwa yake tuƙin, ta glass ɗin gefensa yake hango kyakkyawar fuskarta tana latsa waya tare da sakin wani smile da ke fitowa ta side dimple ɗinta. Bai lura ba sai dai tana magana cikin faɗa, "Back na ce maka." Wani uban burki ya taka tare da yin baya a hankali. "Yauwa, yayi nan," ta faɗa tare da ɓalle ƙofar mota ta fita. Shi ma da sauri ya bi ta ganin abin da za ta fitar ma. Gaban shi ya yi muguwar bugawa ganin Safina da ke gaban Nana tana riƙe da hannunta tare da sakar mata murmushi. Duk da ba jin abin da suke faɗa yake ba, amma yana ganin bakin Nana na motsawa tare da saka bayan hannun tana share hawaye. Bai gama mamaki ba sai da ya ga Safina ta ɗaga Nana cek tare da manna ta jikinta tana bubbuga bayanta alamun lallashi, sannan ta nufo mota da ita. Cikin sauri ya koma mota tare da kifa kanshi, wani irin daɗi ke ratsa shi ta ko'ina, ya rasa dalili. Har sai da ta zauna sosai ta ɗaura Nana saman cinyarta, sannan ya tada motar ba tare da ya bari Nana ta gan shi ba. Ta madubi yake kallon su. "Me ya sunanki?" Safina ta faɗa tare da gyara wa Nana wuyan hijabi ɗinta da ya karkace. Cikin muryar kuka ta ce, "Nana." "Shh, ba na ce ki daina kuka ba, yi shiru kin ji?" Ta faɗa ɗauke da fara'a. "Oya, Nana ba suna ba ne na gaskiya. Me ya asalin sunanki?" "Nana Aisha," ta faɗa a hankali. "Yauwa, daga yau idan yayanki bai zo ɗaukar ki ba, kar ki kuma masa kuka, kin ji ko? Ni zan zo na ɗauke ki kullum. Zan biyo ta nan, kin ji ko? Dama duk haka suke." Ta faɗa tare da kawai da kanta gefe guda. Da sauri ya kalle ta ga mamaki. Sai gani ya ta goge idonta da hanki da ke hannunta. "Wani anguwa kuke?" Ta faɗa a hankali. "Ƙofar Marusa," Nana ta faɗa tare da kallon Safina. "Malik, Ƙofar Marusa za mu kai Aisha," ta faɗa har lokacin tana kallon waje. Bai yi magana ba sai dai canza akalar motar da yi tare da ƙura mata ido ta madubi. Daidai firamare suka tsaya, da yake mota ba ta ƙarasa shiga ciki. Sai daga biyun suka fito tana riƙe da hannun Nana. Fitowa ya zuba musu ido tare da haɗiye hannu guri guda yana sakin murmushi mai fitar da sauti. Tambayar da ya fara ma kanshi shine, ashe Safina na da hali mai kyau irin haka? Bai yi tunanin za a samu ɗigon tausayi ba haka a ranta. Hangota da ya tafiya daga lungun ya sa shi kafe da ido ɗauke da murmushi a fuskar shi. Tafiya take cikin nutsuwa kamar tana jin tausayin taka ƙasa. Har ta isa kusa da shi bai sani ba. Ɗan ƙaramin tsaki ta ja tare da shigewa mota ba tare da ya sani ba. Jiya ta fuski motar kamar za ta banke shi. Kallo ya fita da shi kafin ya tsaya da okada ya bi bayanta. Bai yi tunanin za ta tafi ta bar shi ba. Duk da tana ganin shi ta cikin mirror ɗin motar. Hakan bai sa ta tsaya ba har sai ta kai Alƙalam sannan ta shige abinta. Bata gama parking ɗin motar bai iso cikin sauri ya sallami mai okada, sannan ya matsa kusa da ita na faɗin, "Sorry madam, wallahi ban san kin iso ba." Wani kallo ta watsa mishi lokacin da take ƙoƙarin rufe motar. "Kana aikin mai har na wuce ta gabanka?" Ta faɗa tare da kafe shi da ido. "Hankali na baya gurin ne, madam," ya faɗa kamar mai raɗa. "Faɗa min gaskiya. Kana kalle ni ko?" Ta faɗa. "To faɗa min, ya ka ga yanayin tafiyata? Ta burge ka ne ko yaya?" Ta ƙarashe magana tare da wurga mishi key ɗin. Shiru ya mata ba tare da ya kalle ta ba. Sai ma limshe ido da ya a hankali. "Rintin zunubi ne Malik, ƙarfe 4 zan fito.
Ta juya a hankali ta shiga hall ɗin. Bayan ta bi da kallo tare da jingina da motar a hankali. Limshe ido yana jin har lokacin yana jin ƙamshin turarenta. Cikin motar ya koma ya tada tare da barin makarantar. Anti Bilki ta kalla lokaci guda ta ɗaura fuska tana kumbura leɓenta a hankali. Anti Bilki ta ce, "Wai Fati, haka kike zaune da wannan mara kunyar yarinya tana kallon mutane a ɗage?" Anti Fati ta jira da kai tare da kallon Safiya sannan ta ce, "To ya zan yi, Bilkisu? Sam Alhaji baya ganin laifinta. Kwanaki fa har cewa ta yi za ta mare ni a gaban shi, amma ya kasa ɗaukan mataki." Anti Bilki ta ce, "Ke Safina, zo nan." Babu musu ta taso daga kujerar da take, ta dawo ƙasan kafet a gabansu ta zauna tare da haɗe ƙafafuwa tana kallon su. "Ke Safina, ashe baki da mutunci don ubanki? Fatin zaki mara don kina mara kunya? Duka yaushe kika girma a nan don ubanki? Ta gama wahala da ke wadda ko uwarki ba ta miki kalarta ba." Amma cikin sauri ta ce, "Anti Bilki, ki bar saka ummata a cikin tsiyar ku gaskiya. An saka ɗin don ubanki. Ke kenan babu wanda ya isa da ke? Ba kya jin maganar kowa sai ta ubanki? To wallahi mun gama miki komai tun da har muka haɗa uba da uwarki, ko ki so ko ki so, mu uwayenki ne, shegiya mara mutunci." Tashi ta shige ɗaki. Durowa ta buɗe ta fito da turmin zani da rigunan jarirai guda uku da ta saya za ta kai ƙawarta, ta fito da su falon. Bisa kujerun da Anti Bilki take ta je ta ajiye, sannan ta koma ta zauna tana faɗin, "Anti Bilki, ina ji da ummata ta haife ni baki wuce ki bata turmin zani da rigar jarirai ba." Daga Anti Bilki har Anti Fati buɗe baki suka suna kallon ta tare da sauraron abin da za ta yi. "To ga kayan nan na biya ki, kar ki kuma zuwa ki ce za ki mana rashin kirki." Tana gama faɗin haka ta miƙe tare da barin falon. Tana jin Anti Bilki na zaginta, amma ko ta nuna da sanda ita take ba ta yi ba. Kada ta faɗa tare da sakin kuka a hankali ita kaɗai, kamar an tsikar ta, ta miƙe tare da ɗaukar hijab har ƙasa. Ta fita da gudu ta wuce su zaune har lokacin magana ta suke. Fita dai daga gidan. Kan mota ba ta tsaya ɗauka ba, ta fara tafiya ƙasa har bakin titi. Sannan ta tsayar da Nafef ta shiga Dutsen Safe Locust ta ce ya kai ta. Tafiyar minti 10 ta isa gaban wani madaidaicin gida ta sauka. Ta ba shi kuɗi sannan ta faɗa gidan. Wata 'yar dattijuwa ta iske zaune tana gurza ɗanyar kuɓewa a jikinta, ta faɗa tare da sakin wani wahalallen kuka mai fitar da sauti. Ajiye kuɓewar ta tana bubbuga bayanta a hankali har sauran 'yan mintuna kafin ta ɗaga fuskarta tana faɗin, "Menene matsalar Husaina?" "Mata kaka, ina missing nata sosai, dan Allah ki bani na kashe Anti Fati ko zuciyata ta yi sanye kaka," ta faɗa cikin kuka. "Kula Husaina, kai na kuma jin kin kira kalmar kisa a bakinki. Ke kika halicce ta? Ba na son kin ci, ki bar su da Allah, da sannu duniya za ta ba su kashi." Mai da kanta ta jikin kakarta tana juya kai a hankali. "Tashi ki je ki zuba kuskus na nan cikin food flask ki cikin jiko na ƙarshe," ta faɗa a hankali. "Tashi na ce miki ko me kika ci? Kalli cikin ki kamar babu 'ya'yan hanji a ciki." Sanin gaskiya kaka ta faɗa ya sa ta miƙewa a hankali tare da cire hijab ɗin, ta ɗebo abinci ɗan kaɗan ta zauna tana ci. Sai kusan magariba sannan ta fito da wayarta ta kira Malik. Ringi ɗaya ya ɗauka. Cikin sanyin murya ya amsa mata sallama. Bata amsa mai bata ce, "Malik, ka zo Dutsen Safe ka ɗauke ni yanzu." A hankali ce, "Madam, ina asibiti, wani friend ina baya lafiya." "Matsalar ka ce Malik, na baka minti 20 ina jiran ka," ta faɗa tare da yanke wayarta. A hankali ya limshe idon shi don yanzu san ba ta ɓata mishi rai. Sannan ya kalli Fahad da ke ba Ahmad abinci ya ce, "Fahad, idan ya tashi ka ce masa na tafi ɗauko madam, amma zan dawo insha Allah." "Ina za ka Malik? Ita madam ɗin ba za ta duba uzurin da ka faɗa mata ba, ta hawa mashin ta koma gida?" Ya ƙarashe magana tare da jin ɗan ƙaramin tsaki. Fuska Malik ya ɓata tare da faɗin, "To me naka a ciki? Kai ta ce ka zo ka ɗauke ta? Allah ya baka haƙuri," ya faɗa tare da aje bowl ɗin hannun shi. "Amin," kawai ya ce ya fice da sauri yana duba agogon hannun shi. Kada ya shiga Dutsen Safe sai da ya kira ta ya fi minti 6. Sannan ta ɗauka ta ce ya jira ta kusa da firamare ɗin nan, tana nan zuwa. Tsawon masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Zan Rayu da Ke, wallafar Firdausu Musa Freedom, a madadin tashar White Float Multimedia da na ɗauki nauyin kawo muku. Ne Khadija Hassan nake cewa mu kasance a cikin shiri na gaba.
Kar ku manta Muradin Zuciya za a ba ta tashar Wayin Bullet ta YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade